To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, akalla mutane 10 sun hallaka, fiye da haka kuma sun jikata a wani harin da aka kai da manyan bindigogi a birnin Maiduguri. Jagoran 'yan adawar Nijar Alhaji Muhammad Usman ya ce shine ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar, yayin da magoya bayansa ke ci gaba da zanga-zanga a birnin Yamai. Masu shirya wasannin Olympic kuma na Tokyo sun ce ko shakka babu za a soma gasa a watan Yuli bayan an ɗage ta saboda corona. A jihar Borno a Najeriya, mutane wajejen 10 sun hallaka, wasu kimanin 50 kuma sun raunata a harin da wasu da ake jin 'yan Boko Haram ne suka kai a birnin Maiduguri. Gwamnan jihar Baba Gana Zulum ya ce mutanen sun kai harin ne jiya da dare da manyan bindigogin RPGs a unguwanni masu cunkoson jama'a, ciki har da wani wurin wasan yara. Can ma a jihar Kaduna, hukumomi sun tabbatar da mutuwar mutane 18 a wasu hare-haren da 'yan bindiga suka kai a ƙananan hukumomin Igabi da Cikun. Daga Abuja ga rahoton Isa Khalid.
Bayanai dai na cewa kura ta lafa a birnin na Maiduguri bayan wannan hari da waɗanda ake zaton 'yan Boko Haram ne suka kai, inda suka jefa makamai ciki har da gurneti-gurneti daga wajen birnin, makaman da suka fada a yankunan da farar hula suke zaune, musamman a unguwannin Gwange da kuma Adam Kolo da ke cikin birnin Maiduguri. Kuma gwamnan jihar ta Borno Baba Gana Zulum ya tabbatar da mutuwar mutane akalla 10 da kuma jikkata wasu kusan 50. Akwai kuma ƙananan yara cikin waɗanda suka samu raunuka da waɗanda suka rasa rayukansu. Wannan hari a birnin Maiduguri dai kusan shine na baya-bayan nan a hare-hare da ƙungiyar ta Boko Haram take kaiwa, ko da shike birnin na Maiduguri bai cika fuskantar hare-hare ba a cikin 'yan shekarun nan, inda 'yan Boko Haram ɗin suka fi kai hare-haren su a cibiyoyi na soji da kuma yankunan karkara. Kuma 'yan Boko Haram ɗin sun kai wannan hari ne a daidai lokacin da rundunar sojin Najeriya ta fatattake su daga garin Martai da kuma ƙauyuka da ke kewayen garin bayan da suka ƙwace yankin. Tun farko sun yi gumurzu da jami'an tsaro, inda aka ba da labarin cewa sojoji sun rasa rayukansu, kafin daga bisani sojojin suka ƙara yunkuri suka karɓo garin daga hannun mayaƙan Boko Haram ɗin. To amma kuma wannan na faruwa ne a daidai lokacin da ɓangare guda Najeriya ke ci gaba da fuskantar wasu matsalolin tsaron, musamman ayyukan 'yan bindiga masu kai hare-hare a ƙauyuka da kuma sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Domin a daidai lokacin da aka kai hari a birnin Maiduguri, a jihar Kaduna irin waɗannan 'yan bindiga masu kai hare-hare a ƙauyuka sun kai hari a wani ƙauye da ake kira Barinde da ke cikin ƙaramar hukumar Cikun, inda rahotanni ke cewa sun kashe akalla mutane 8.
To za ku iya samun wasu bayanan akan waɗannan labaran da ma wasu labaran da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Madugun adawa Nijar kuma tsohon shugabanta Alhaji Muhammad Usman ya yi iƙirarin cewa shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasar, duk da cewa sakamakon da hukumar zaɓen CENI ta wallafa jiya ya ce Bazoum Muhammad ne ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki ya yi nasara da fiye da kashi 55 bisa ɗari. A Yamai, babban birnin ƙasar, magoya bayan 'yan adawar sun bazama kan tituna a kwana na biyu don yin watsi da sakamakon zaɓen. A riƙa yin artabu tsakaninsu da 'yan sanda waɗanda suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye don tarwatsa su. A cikin wata sanarwar da ya yi, Alhaji Muhammad Usman ɗin ya yi zargin an tafka maguɗi a wasu wurare a faɗin ƙasar ta Nijar.
Cette volonté de changement s'est surtout traduite.
Yadda kuka fito kuka kaɗa min kuri'a a wannan zaɓen ya nuna wannan buƙata ta samun sauyi. Ina muku godiya sosai game da haka. Mun yi watsi da sakamakon zaɓen baki ɗaya a duk inda aka samu kurakurai. Muna da 'yancin mu nemi kotu ta soke zaɓen a wasu wurare da aka fayyace domin a tabbatar da cewa an yi adalci.
D'exercer des recours en annulation dans les zones précitées afin que justice soit faite.
To amma a nasa ɓangaren, ɗan takarar da hukumar CENI ta bayyana a matsayin wanda ya nasara, Malam Muhammad Bazoum, ya ce zai kasance shugaban dukan 'yan Nijar. Ya faɗi hakan ne a jawabin da ya jiya na murnar lashe zaɓen. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Ghana ta kasance ƙasa ta farko da ta samu allurar rigakafin corona a ƙarƙashin shirin ƙasashe na COVAX. Asusun UNICEF ya isar da allurai 600,000 na AstraZeneca a Ghana ta jirgin ruwa. Nan da ƙarshen shekara ana shirin samar da allurai wajejen biliyan 2 a ƙarƙashin shirin na COVAX. An yi kira ga kwamitin sulhu Majalisar Ɗinkin Duniya na ya sa wa ƙasar Myanmar takunkumin hana sayan makamai don kokawa da juyin mulkin sojoji da kuma daren mikiyar da suke kan masu zanga-zanga. Ƙungiyoyi masu zaman kansu fiye da 130 su nemi a hana sayarwa Myanmar ɗin duk wani kaya na soja nan take. Sabon shugabar kwamitin shirya wasannin Olympic na Japan ta ce birnin Tokyo na ci gaba da shirye-shiryen ƙaddamar da gasar a ranar 23 ga watan Yuli bayan jinkirin da aka samu saboda annobar corona. Seiko Hashimoto ta ce ta yi amina za a yi wasan lami lahiya duk da annobar da ke ci gaba. To sai dai har yanzu akwai ayat tambaya. Ga Mustapha Musa Kaita da ƙarin bayani.
Lucia da Akon sun yi nisa da gida. 'Yan gasar Olympics daga Sudan ta Kudu sun iso nan Japan tun kafin mu fara jin labarin cutar corona. Kusan shekara ɗaya da rabi suna nan sun makale suna ta yin atisaye, inda suke da yaƙinin cewa za a gudanar da gasar.
A wannan shekara ina da burin za a gudanar da gasar Olympics saboda mun ɗauki lokaci mai tsawo muna jira, kusan shekara ɗaya da wani abu, kuma mun yi nisa da iyalanmu, to muna sa rai da za a yi wannan gasa a watan Yuli.
Wani labari mai daɗi shine duk da kwamitin ya yi rashin shugaba mai cike da kawo cece-kuce, kwamitin gasar Olympic na Tokyo ya tsaya kai da fata kan cewa jita-jitan da ake yi na cewa za a soke gasar ba gaskiya ba ne.
No one's have ever
Ko sau ɗaya ba a taɓa tattauna wannan batu a tsakaninmu ba, ko a kwamitin shirya wannan gasa ta Tokyo 2020, ko gwamnatin ƙasar ko ƙananan hukumomi. Mun mayar da hankalinmu wajen gudanar da wannan gasa a bazara mai zuwa.
Da alamu gwamnatin Japan da kuma kwamitin gasar Olympics sun yanke shawarar gudanar da wannan gasa ta wata fuska. Wani ƙalubale a gare su shine ƙwararru da dama da kuma wasu mutanen Japan na ganin cewa yin hakan ba shawara ce mai kyau ba.
Bana tunanin abu ne mai yiwuwa a gudanar da gasar Olympics a bana, ba mu san lokacin da wannan annobar za ta zo ƙarshe ba.
I don't think it is manageable.
Ba na ganin za a iya maneji. Akwai rahotanni kan cewa sabon nau'in corona na yaɗuwa a cikin al'umma. Baya ga haka, za a iya jinkiri wurin gudanar da rigakafin a Japan, wanda duk waɗannan za su ja a yanke shawarar cewa gasar Olympics ɗin za ta janyo ƙalubale.
Nan ne gaba a fagen dagar yaƙi da cutar corona a Japan. A watan da ya gabata, wannan wuri na cike makil da marasa lafiya a daidai lokacin da Japan ke fama da ɓullar corona a karo na uku. Dr. Fujitani a yanzu ya damu kan cewa za a iya samun sabon nau'in cutar ya shiga Japan daga waje.
A daidai wannan lokaci ba mu da wasu bayanai masu yawa kan hakan, kan cewa ko sabon rigakafin zai yi aiki kan sabon nau'in cutar idan babu wata hujja kafin fara gasar Olympics, kuma idan aka samu sabon nau'in a Japan, hakan zai iya kasancewa babban bala'i.
Yanzu mafita ga gudanar da yin wannan gasa ita ce yin rigakafi, sai dai su kansu jami'an da ke wannan wurin ba su san yaushe za su samu nasu rigakafin na farko ba. A wani ɓangaren kuma, ana cewa sauran al'ummar Japan sai sun jira zuwa watan Afrilu ko Mayu kafin su fara samun rigakafin.
To don muka ƙara shiga ɓangaren wasannin, ana karawa biyu a gasar cin kofin zakarin Turai. A Budapest, Manchester City tana fafatawa da Borussia Mönchengladbach. Man City ta lashe dukan wasanni 18 da ta buga a baya. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. Atalanta kuma na Italiya suna fuskantar Real Madrid, wadda so 13 tana ɗaukar kofin na Champions League. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo tsakaninsu. Tauraron wasan golf na Amurka Tiger Woods yana can kwance a asibiti a Los Angeles, amma rayuwarsa ba ta cikin haɗari. Jiya ne ya yi mummunan haɗarin mota. Sanarwar da asibitin ya hitar ta ce a halin yanzu ya farfaɗo kuma yana murmurewa. 'Yan sanda suka ce Tiger Woods ɗin ya taki sa'a bayan da mota da ta kauce hanya ta faɗa wani rami. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.